Ga kora can an yo, ga kora nan. To tayo inda muke, amma dole ta kaɗa ta yi can, sai dai za mu cin mata insha Allahu rabbi. To a cikin sallama ta ƙarshe, masu sauraro, da muke kawo muku, wannan shine dawa ɗan malam, wanda shi ma gashi nan da alama sun haɗa kayansu tunda yau an kawo ƙarshen wannan farauta. Me za ka ce game da al'umma yau Allah ya kawo mu ƙarshen wannan farauta kamar yadda aka fara ta?
To alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah saboda farauta ta zo karke kuma mun yi ta lafiya, za mu gama lafiya. Yanzu saura kwanan mu 2 za mu ta daji zai watse. Kuma mu ba abin da za mu ce ma sai godiya, wanda yake wannan farautar ba a taɓa tara irin ta ba. Kuma ita ce daga ita ba wata farauta. Duk wani mafarauci da yake faɗan farauta, wannan ita ce uwa, ita ce uba, ita ce tushe, domin ita ce ta zaman lafiya. Saboda haka duk farautar nan wannan ita ce uwa. Don haka mun yi lafiya da yara da al'umma ko ina da ina ta taru a wannan guri. Don haka ba abin da za mu ce sai godiya. Ni ne Sarkin Dawa Ɗan Malam daga Zaria. Don haka mun gode mu Allah, Allah ya tashe mu lafiya.
Amin.
Ku kuma da kuka inganta wannan abu, Ubangiji Allah ƙara muku ƙarfin gwiwa.
Amin.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Eh, Allahumma amin.
To muna godiya, Sarkin Dawa Ɗan Malam kenan duk a cikin shiri da muke kawo muku na sallama. To ga Alhaji Ado, shi ma za mu yi sallama da shi, Alhaji Ado Kulkul. To gashi na ga da alama kai shiri naka ya kai shiri, yau an kawo ƙarshen farauta. Me za ka ce da Allah subhanahu wataala?
To, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta tabbata ga Allah mai rahama mai jin kai da ya kawo mu ƙasar nan lafiya. Mun shiga jihohi na tsakanin Neja da Kogi da Benue, duk dai mun shiga mugwayen kurame, ƙazaman guri wanda ɗan adam farar ɗaya ba zai iya shiga su ba, amma mun shiga mun keta su kamar muna kwalta. Kuma naman duk da ake zaton mugu ne, wanda Allah ya ba mu ikon kashewa mun kashe shi. Kuma ga kowa lafiya lau. Saboda haka wannan shine muke babban wani abu, shine muke wa Allah godiya a kansa da ya kaddara mana wannan ta zame mana kuma abin tarihi a rayuwa.
Na. To yau an kawo ƙarshen farauta. Gashi an yi shiri sai gida. Menene fatan ka ga al'umma?
To, fatan alkhairi ga dukkanin shugabannin mafarautanmu na ƙasar Hausa da kuma ɓangaren jihohinmu, abin da ya shafi Kano, domin haɗin kan da muka samu, musamman kamar su Sarki Rabe Kosi, su Aduwalle, su Alhaji Ado Fafe da sauran su Alhaji Usman Alaska, wanda su Malam Yusufu na Dabo, wanda dukkaninsu da su muke faɗi tashi a cikin ƙungurmin daji, babu wanda ya gaza, babu wanda ya nuna alamar gazawa. Kuma bayan haka, kai kanka da kake wannan ɗaukar hoto ka bani mamaki, kuma ne maka fatan alheri, Allah ya ƙara ci gaba.
Amin.
Wannan tsari a matsayinka na ɗan jarida ya zama ka shiga cikin mafarauta, ba za a iya gane kai wane ne ba ma. Ba wanda zai ce in ya ganka ya ce baka shekara kamar 25 ko 30 kana farauta ba. Amma mun shiga surkuki da kai, mun taka kaya, mun haura kurmi, duk irin abubuwan da ya kamata a ce mafarauci ya yi da kai ake yi, kan gaba, kan gaba, kan gaba. Inda duk nama ya faɗi sai ka je ka dafa, kai wa ka yi kallon wawa. Inda duk aka wani mugun nama, kai ka kutsa, ka yi hira da wanda Allah ya bashi nasarar kashe wannan nama. Saboda haka kai kanka muna yaba maka da irin wannan ƙwazo da gudunmawa da kai bayo ƙasa, domin ba mafarauta kaɗai ka ba wannan gudunmawa ba, domin duk duniya tana kallon abin da kai ƙoƙarin kutsawa, ka zama kai ma soja ne a wannan harka. Saboda haka kai ma muna yaba maka da wannan tsari da kai. Kuma sauran shugabanninmu na dawoyi, musamman ma mai dawa Ɗan Hakiki da su Alhaji Atiku, su Alhaji Baba, dukkaninsu Duk mune musu godiya. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya ƙara haɗa kanmu, ya ba mu zama lafiya, ya ba mu ƙaruwar arziki da kwanciyar hankali.
Amin.
Ya sa kuma muna roƙonsa kowa Allah ya kai shi gida lafiya.
Amin.
Na ƙarshe shine ina yi wa 'yan uwanmu jaje wanda Allah ya ba su damar tafiya kuma suka samu haɗari a hanya. Kuma alhamdulillah mun samu labari kyakkyawa cewar abin da sauƙi. Shine Falalu na Zaria, muna roƙon Allah shi da jama'arsa wanda suka yi wannan haɗari, Allah ya ba su sauƙi.
Amin.
Mu ma Allah ya kai mu gida lafiya.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To masu kallon mu da sauraron mu, jawabai kenan muka saurara daga shugabannin mafarauta a wannan gari na Naija, wanda a yau Allah ya kawo ƙarshen wannan farauta. An fara ta lafiya, an gama ta lafiya ba tare da wani ƙalubale ba. Mu ma a nan muke sallama da ku cikin wannan shiri da muke kawo muku na Daga Dawa. Allah Ubangiji ya ba mu albarka wa rayuwar mu albarka.